Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, masha Allah, a koda yaushe ni mutum ne wanda yake da koda yaushe yake da buƙatar ya ga cewa yana koyar da jama'a abin da su ba su sani ba, ko kuma abin da ya kamata a ce sun ƙara sani dangane da wato ita wannan kasuwa ta kasuwanci na forex market. So abu dai kamar a kullum, dole ne ya zama da cewa ka samu knowledge, ka samu strategy, kana da data, kana da kwamfuta ko waya. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sai ka mallake su zai zama da cewa ka zama cikakken trader. Kuma abu na ƙarshe, which is very important, shine lokacinka. Zai zama da cewa ka ba wa kanka lokaci mai tsawo, lokaci mai girma domin ka ringa analysis, ka ringa sanin market ɗin yana mata dosa. So dukkan waɗannan abubuwa idan muka combine ɗin, za mu ga cewa abubuwa ne waɗanda dole ne, ko kana so ko baka so, idan har kana so ka ringa samun kuɗi wanda kamar mu muke samun shi a koda yaushe, sai ya zama na cewa ka riƙe waɗannan abubuwa. So har ila yau ina mai faɗakar da ku cewa ni dai a to me, ba ma to me ba, ga dukkanin wani trader ko kuma ga dukkanin wani mai neman kuɗi a social network, ko kuma ga dukkanin wani wanda yake so ya ringa samun kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci, babu wata kasuwa da za ta zo ta yi kafaɗa da forex market. Babu ita, ba taɓa yin ta ba. Forex market, yawancin jama'a suna kasa bambance menene forex. Ita forex market, a kodayaushe idan aka yi magana akan menene shi wannan forex market, ana magana ne akan a kasuwanci wanda yake dealing na FX, wato foreign exchange. Idan muka ɗauki foreign exchange, za mu ga cewa akwai abubuwa da dama waɗanda ana yin exchange rate ɗinsu a cikin foreign exchange. Kuma wannan forex ɗin ita ce ta kawo varieties of things, aka zo aka combining ɗinta, aka zo aka tabbatar da cewa ta cancanci wannan sunan da aka sa mata na foreign exchange. Yawancin mutane sukan ɗauko crypto su zo su ce a ai forex suke yi. In kana yin crypto, you will think that tunda kai kana yin crypto, you are not a forex trader, which is totally wrong. Idan kana yin crypto ne, zai zama na cewa kana wani abu ne na daban, wato wanda ya danganci abubuwa na coins ko kuma mu ce na tokens. Amma idan ka zo forex market, kana dealing ne with economic data, ko kuma mu ce kana dealing da wato duk wani abu da na economy. Kamar mu ce a Nigeria, idan muka yi magana akan naira, mun san cewa duk wani abu na value din naira ko kuma devalue din naira abu ne wanda ya shafi tattalin arzikin Nigeria gabaki ɗaya. Ita forex mutum baya kirkiranta. Kamar mu zo mu ce yau mun kirkiri token ɗinmu, mun zo mun sa a forex market, ba a iya yi mata haka. Yanzu muka ɗauki example akan NZD JPY ɗin nan. Menene a farko idan muka duba shi a kyau, za muka cewa akwai NZD JPY. Wannan shine NZD JPY. Sorry, bari na ɗan close. NZD sai menene? JPY. Kun gane? So wannan fa New Zealand dollar ne. Kuma duk inda ka san New Zealand ai ƙasa ce ita wannan New Zealand ɗin. To wannan D ɗin shine dollar ɗin da yake cikin New Zealand dollar. Wannan kuma JPY shine Japanese yen. Kowa ya san wace ƙasa ce Japanese. Wannan yen ɗin, wato kun san yen kuɗin China ne. Kun gane? So kamar yadda yake yanzu aka sai New Zealand, me aka zo sai ya zo mana akan dollar. Wannan kuma kuɗin China ne. Most of the a duk lokacin da ka ga the first second letters, shi yake representing na wato wannan country ɗin da kake trading. Shine abbreviation ɗin wato wannan country ɗin. New Zealand dollar, wannan abu ne wanda ya shafi dollar ɗin, ita ce ta'allaki da sun shiga shiya ne kamar da America. Kun gane? So shine dollar ake kiransu waɗannan abubuwa na New Zealand dollar. Wannan kuma yen ɗin, kun san kuɗin China ne. Yanzu muka ɗauki CAD, ga ta nan CAD. Idan muka ɗauki CAD, me ya ba ma'anan CAD, ko ba haka ba? CAD, CHF, ko ba haka ba? So wannan CAD yana wannan CA ɗin tana nufin Canada, wannan kuma tana nufin dollar, CH ɗin tana nufin Swiss franc ne.
Kun gane? Swiss franc, wannan ɗinnan, wannan shine franc. F ɗinnan shine Swiss franc. So wannan CH ɗin shine ke nufi da wato wannan ita, wato wannan country ɗin ta Swiss franc. So dole ne sai ka san waɗannan abubuwan. Instead of idan kana cikin crypto ne, akwai BNB, akwai BNB, akwai Ethereum, kowa ya san me Ethereum, mu bar shi ma ETH. Akwai irin su ADA. Waɗannan all human being ne creating ɗinsu, wanda kuma they are well known, an riga an san su a duniya, which is they can tamper with it, they can remove it, they can do whatever they like with it. Meaning, shi yasa yawancin mutane a duniya ba sa cewa su sun yadda da crypto 100% because of there is far difference between crypto and forex market. So me yasa ake yadda da crypto din ma? Me yasa aka kawo ake da yanzu in ana magana crypto, idan kuka yi magana menene shin wannan crypto din, yawancin professional traders waɗanda suka san meye trading, ko kuma professional philosophers, ko kuma mu ce waɗanda su waɗannan dama su suna bambance tsakanin meye abin nan kuma yaya za su karɓi wannan abu, yawanci sun fi ɗaukar wato Bitcoin a matsayin abu ne wanda za ka yi kai trading ɗin shi, ko kuma abu ne wanda sun yarda da a ajiye kuɗi a tattare da shi, because of BTC doesn't have any owner, unknown, created by unknown owner. So shi sa is anonymous. Kina ne yanzu yanzu nan. So kamar yadda muka yi bayani, dole ne ya zama da cewa ka san bambanci. Kamar yadda na muku bayani akan cewa BTC shi an riga an san is well created by unknown person, wanda kuma there is tendency yanzu is died, ko kuma a'a, in ma yana nan din, already an riga an cire duk wasu license da suke hannun shi baki ɗaya. Mutane sun yi grabbing din duk abubuwan. So yanzu ba a tunanin cewa duk abin da mutane za su riƙe, ba a tunanin abu ne wanda ya zo ya lalace a rayuwa. Kun gane? So shi yasa yanzu akwai bambanci akan currency da kuma abin da za ku ɗauko na token ko kuma coin. Kun gane? So bambancin su is very very different. Dole ne sai ka san wannan bambancin, sannan zai zama na cewa ka san ma me kake a cikin trading. Yawancin jama'a ina samun suna magana ta private, they don't know trading, su kaza kaza kaza, sun buɗe Binance, sun ga ce musu forex broker ake buɗe. Forex, you go and open the broker. Su broker su suke da access da liquidity providers na America, waɗanda za su zo su sa ma shi ɗin domin ya zama na cewa an baka access da za ka iya kai trading ɗin wato wannan currency ɗin. Saboda mu yanzu idan muka ce mu a nan Najeriya ba mu da data ɗin naira, to amma su forex sun riga sun ɗauki duk wata data na naira. Already central bank ta yi govern ɗin, ta riga ta tura musu duk waɗannan data ɗin. In muka manta, akwai World Banks, muna da World Bank, sannan muna da irin central bank, su waye da waye, dukkanin waɗannan abubuwa dukkanin suna making transaction daily, kuma kowannensu akwai data da yake fita dangane da kowane kalan wato economic data na kowace ƙasa. So waɗannan abubuwan da suke fita, sai kuma gwamnati ita kuma ta shigo. So a wannan gwamnati idan ta shigo, bayanin da ita kuma gwamnati za ta fitar shine muke samun economic data, shine ake fitar da economic calendar. Wannan economic calendar ɗin ne da ake fitarwa shi yake ba da dama mutane su gane cewa so tunda ana da data ɗin gwamnatin, tunda ana da data ɗin, tunda su central bank su suke govern ɗin kuɗi, duk wani kuɗi su suke delivering ɗin shi ga ɗan ƙasa, citizen ya zo ya ga kuɗi a hannu. Saboda ita gwamnati ba ta zo ta miƙa ma kuɗi ba, ko da ma ta miƙa ma na kuɗin is through banks. Sai ya zama da cewa daga banki ne, bayan an buga kuɗi, central bank ta zo ta buga kuɗi, ko kuma mu ce babban banki ya riga ya buga kuɗin shi. Dole ne ya zama da cewa duk wani data na wannan babban bankin an riga an san da shi, is well known, kuma an riga an san su kamfanin forex su suna dukkanin waɗannan data sun, kuma abu ne wanda it can never be controlled by one person. Ba wani wanda ya isa control ɗin wannan abun. Shi yasa ake fitar da data, economic data. Idan wannan ƙasa tana da inflation, ko kuma tana so ta ƙara interest rate, ko kuma tana so ta ƙara wani abu, saboda su shugabanni za su duba su ga wani irin kuɗi ake da shi, sannan kuma kuɗin nan yaya value ɗin shi yake a ƙasa, yaya mutanen ƙasa suke tafiyar da wannan kuɗin. Ta wannan ne za a iya samun a fitar da wani economic data wanda zai zo ya janyo, ko kuma a zo a yi wani speech wanda zai janyo wa currency ɗin nan is either ya ringa yin ƙasa ne ko kuma ya ringa yin sama ne. Let's say kamar a ce an ƙara interest rate. Idan aka ƙara interest rate a Nigerian naira, In ya zama da cewa ana ƙara interest rate ɗinmu yana ƙaruwa, so meaning gaining za mu rinka, naira ɗinmu za ta rinka ƙara gaining ɗin value because of za mu ƙara samun more investors, ko kuma mu ce za a ƙara samun tax a hannun jama'a tunda an ƙara interest rate. To tax zai zama da cewa mutane suna paying tax, kuma idan suka biya wannan tax ɗin, shi zai zama da cewa ana ajiye kuɗi a reserve na wato gwamnati. Zai zama da cewa gwamnati tana da kuɗi a hannunta, wanda wannan kuɗin nata idan tana rike da shi, shi yasa ɗan ƙasa su amfana. Sai kawai ana samun wato abin nan, sai ga ana sa ita gwamnati idan ta ga duk lokacin ta shiga talauci, sai ga tana ƙara tax. Kun gane abin da nake so muku bayani? Idan ta shiga talauci, takan ƙara tax. Saboda menene? Wannan kuɗin sai ya zama musu abin ne wanda ya sai balance a zo a menene wanda abin da za a iya biyan labour, abin da za a iya biyan ma'aikata. So ta wannan ne za su samu kuɗin shiga wanda za su rinka biyan ma'aikata da sauransu. So in ba ku manta ba, a cikin forex trading kuma still we have oil, we have gold, we have stocks irin su Amazon, irin su Apple, irin su Nasdaq. Duk waɗannan abubuwan we call them as a stocks. Kun gane? Waɗanda suke da stocks. Sannan kuma akwai CFDs. CFDs ɗin su ne irin su commodities ɗin ko CFDs su ne irin su commodities. Irin a cikin su commodities za ga wani lokacin akan sa irin su BTC suna cikin. Akwai bangaren cryptos. Cryptos sai a ɗauko BTC a sa, a ɗauko ADA a sa, a sako dukkanin su. They deal with this data off and down, off and down, on off and down. All these candlesticks, they are all forming around like that. So dole ne mu samu history briefly akan forex market. Forex market a yaushe sai kana da irin waɗannan sanayyan nan, kana da misali, kuma ka san me kake a forex, sannan kuma zai karasa ka ƙara fahimtar ma tun menene ake so a koyar da kai dangane da forex market. Ba wai mutane da dama, na sha ganin mutane TikTok ne, ina ne ne, they won't take you straight forward to abinda yake wanda za a koyar da ku ilimi dangane da ainihin wato ita wannan kasuwar nan. So dole ne ka fara samun ilimi akan kasuwa, ka san me kake trading, ka san abin da kake trading, sannan zaka san menene ma abin da kake ci. Shi yasa muka fito da program ɗinmu wanda muke yin shi daki daki, wanda kuma na ce insha Allah by next month duk wanda ya shiga cikin VIP ɗinmu zai samu abubuwa daban-daban, wanda yanzu ina shirya waɗansu bidiyoyi waɗanda zan gabatar da su a Telegram group ɗina, waɗanda suke na signals ne. Sannan kuma zan zo gabatar da su. Wanda kuma ya biya mentorship, wannan zamu class ne da shi, one on one class zamu yi da shi live, in buɗe, in waya yake da shi ya buɗe, in nuna mai duk wasu abubuwa da yadda zai bi strategy, da yadda zai yi trading, da komai da komai, which is currently now idan mutum ya subscription before end of this month, za mu mai da shi 100K. Mutum zai iya subscription for now, which is 50,000 naira, amma idan kai next month is 100,000 naira, no reduction, no wannan. Sannan kuma signal group dinmu, it will remain 30,000 naira monthly subscription, wanda kuma I'm going to take you through this signal group ku ga dukkanin performance din abin da muka samu. In ba ku manta ba, recently I told you muna so mu samu abin da ya kai 1000 pips, wanda currently yanzu muna da 850 pips, almost 150 pips muke da yau. Today only we make 150 pips, which is idan kana using 0.01, you have 15 US dollars. Idan kana using 0.1, which na ce muku in kana da $1000, you can use 0.1, you have $150. Idan kana using one standard, you have 1500 US dollars. Wannan shine. Kuma zan yi taking ɗinku through the Telegram group, ku gane wa idan ku ga abin da muka gani, saboda na faɗa muku cewa tun da nake a duniyan nan babu abin da nake hiding. Duk komai da nake ina yin shi ne saboda menene? Saboda gaskiya. Kuma ina yin shi ne domin ba wai domin wai sai kun zama da cewa ko kun zo kun bi ni ba. Za ku ga cewa I'm doing video for you always, ban damu ba. Saboda menene? A koda yaushe ina so ku rinka grabbing dukkanin abubuwan da nake koya, saboda ba ni da babban burin da ya in ga cewa mu yan Arewa. Shi yasa nake bin komai nawa a cikin Hausa. Saboda menene? Na ga mutane yan India suna yin wannan tutorials da Hausa suke yi, yan China da yaren su suke yi na Indiyanci, yan China da yaren suke yi, yan Pakistan da yaren suke yi, yan Indonesia yaren suke, Larabawa Larabci suke yi. So me isa mu yan Najeriya dole sai mun zo mun yi Turanci? Mutum ba ma kamar dan Arewa, kai ka zo ka ce dole ka yi Turanci. Yan Arewa kowa ne iya Turanci. Akwai inda suna da kokari, sun san me yake komai da komai, amma kuma Turancin ba dole bane ya zauna a bakin su ba dole, saboda bayan da za a yi dama ka zo ka sami ilimi akan menene forex ba tare da kana da ilimi ba. Dole ne sai kana da ilimin sannan za ka sami ilimi akan forex market. Ba zai taɓa yiwuwa ka san menene candles ba sai ka iya karatu. Ba zai taɓa yiwuwa ka san menene ma trading din ba sai kana da karatu. So muddin kana da wannan karatun, Muna waɗanda they are well graduate, sun yi graduating kuma suna da ilimi. So waɗansu they have masters ma a nan Nigeria. Sannan kuma menene? Suna yin teaching ɗin mutane da Hausa. Ko a nan Najeriya suna teaching ɗin mutane da Hausa, ba su damu da wannan ba. Saboda menene? Mu so muke a arewan a samu cikakkun trader waɗanda za su samu kuɗi, su taimaki kansu, su taimaki yan uwan, su taimaki ma wasu ma daban-daban, kamar yadda abin da duk wani professional trader a halin yanzu yake yi. A halin yanzu yawancin professional traders ɗin har yau har gobe suna nan suna trading kuma suna taimakon jama'a, wanda kuma a halin yanzu muna alfahari da wannan abu, musamman ma mu a nan arewa. So yanzu ba tare da bata lokaci ba, I'm going to take you through the Telegram. Wannan shine Telegram group ɗinmu kamar yadda kuke gani. Masha Allah, I think today I give this signal, which is this one, wanda na faɗa muku recently. Kun ga feedback ɗin signal ɗin da muka samu ranar Monday. Na sa muku bidiyo ɗin shi, wato yesterday na yi uploading video. So yau na bada GBP JPY, na ce sell, na ce sell gold now, sell GBP AUD now, wanda kuma yanzu da yardar Ubangiji zan nuna muku duk abin da aka samu. Na farko dai shine gold. I think I have technical issue with my network, but abin da ya faru shine sell 45 pips. GBP AUD ta bamu 45 pips, saura pips 5 yayi hitting TP, but ya koma, no problem, zai dawo, God graced. So kun gani, gold TP hit 50, 50 pips kenan already. Ku dinga kallon nan wajajen 50 pips mun yi making din shi. So already muna da 50 pips for today. Amma na bada signal akan sell gold, sell G take profit hit, which is another 50 pips. Kun ga 100 and 100 pips kenan. Idan kana using 0.01, which is wanda suke da $50, daga nan zuwa nan sun samu $10, about 7K, 7000 naira daily yau ɗin nan kenan. So shikenan, sai GBP AUD, na ce now it hit 30 pips, hope everyone close it, remain this stubborn. Na ce si closing din shi a lokacin da ya daga. Na musu magana, na yi musu voice ne ko menene, a na ce musu they should close it. 130 pips muka samu. Sorry, ina cewa 150 pips. So 130 pips, idan kana da wannan ka samu $13, 0.01, $13, about 9K, 9K ba 7K ba, about 9K. So now wannan shine last update ɗin da na bayar, inda nake bayani akan abin da muka samu. Na ce so far we made 850 this month with 1 SL and 1 TP. Masha Allah, remain 150 pips, mu hitting target this month. Na ji daɗin ganin cewa kowa na withdrawal na kuɗin shi sosai ƙwarai. Wannan shine wato withdrawal da nake ta samu a WhatsApp. Mutane suna mun magana, VIP member ɗina, suna cewa sun yi withdrawal na kuɗi. Kuma kamar yadda kuke gani, waɗannan shine likes na wato waɗanda suke yaushe za su dan mu wannan ɗan likes na, suna appreciating abin da nake samu su. Na ce na ji daɗin ganin cewa kowa na withdrawal na kuɗin shi, saboda a koda yaushe akwai wanda yake ce mun duk signal ɗin da na bayar, alhamdulillah, yana samun kuɗi sosai da sosai, har ta kai ga yana yin withdraw always kuma yana samun riba. Fata na akwai yaushe na ga mutanen arewa sun samu arziki, talauci ya yi karanci da yardar Allah. Kuma abin da za mu kasance muna yi kenan. Alhamdulillah, na yi withdrawal ɗin kuɗi this month, wanda in salary ɗin mutum ne sai ya fi shekara sama da 5 bai haɗa irinsu ba, which is kuna gani dama tun kana samu ku bidiyo za ku ringa ganin irin waɗannan abubuwa. So alhamdulillah, ba wai kuɗin ku nake buƙata ba, ba wani abu ba. Abin da nake buƙata shine yaya za ku iya. Burina shine ku iya ɗin. Idan kuka iya, saboda I don't think ko da yaushe wai zan zo in zama da cewa ina ba ku wannan abun forever. Dole ne ya zama da cewa a cikin ku akwai zakaran gwajin dafi na ake cewa ko menene, wanda ya zama fitacce, wanda he can take over, zai zo ya ce yes, ya yi alfahari da Sa'ad Forex, ya koya mai wani abu wanda he is benefiting, kuma wasu ma suna samun kuɗi kamar yadda yanzu nake sa wasu suna farin ciki. Burina a koda yaushe kuma da kuke, musamman ma waɗanda su biya mentorship a gaba, which is na next month, zan yi ƙoƙarin ganin cewa na nuna musu dukkanin strategy da nake amfani da shi wajen yin trading ɗina. Kuma abu na gaba da zan ƙara fahimtar da ku shine ba wai koya wa mutum forex trading ba. Bayan ka koya, at least you have to trade it on a demo account for at least 2 to 3 months, kana practicing abin da ake koya ma, wanda idan ka biya 100K ɗin nan, you have two benefits. Idan ka biya 100K, za a yi live da kai, sannan kuma you have 2 months free signal subscription za a saka na monthly 2 month. Kun ga anan ma kawai 60K ne, but 40K ya isa da na yi mentoring ɗinka. So kun gani, bayan nan ne mutum zai zo yana biya Wato 30,000 naira monthly subscription ɗin shi. So wannan kenan. Sannan kuma dukkanin waɗannan abubuwa da nake faɗa muku, wallahi su ne abubuwan da nake ina yin trading. Babu wasu abu bayan waɗannan. Sai dai abin da na fahimta shine trading yana da wani abu. Idan ka samu wanda yake consistency yana baka kuɗi a market ko, don't jump in into another person. Yau idan ban bada signal ba, don't trade, kuma kar kai amfani da signal ɗin wani. Stick to me. Saboda menene? Kuna gani ina samu ku withdrawal ɗina, ina samu ku profit ɗina. Then it's proving to you that I'm a professional trader, I'm a profitable trader. I always making money in the market. Saboda me? Loss ɗina is very very small while my gain is very high. Kakkasa rushing, kakkasa dole greediness, dole ka yi ka samu kuɗi a market. Wait, tun da kuka ban shiga trade ba. Idan ina cikin wani tafiya ne ko kuma ina wani, zan yi updating ɗin ku cewa lallai ina cikin wani tafiya ne, shi yasa ban bada signal ba. So but ku practicing akan demo. Idan na samu lokaci, idan na yi wannan, saboda menene? Wani zai shigo da jalin shi ya kai ne naira 150,000. He will subscribe to me 30,000 naira, zai sa 120,000 naira a cikin trading account ɗin shi. To dai da Allah, 120,000 nan naira, idan ka zo ka sa ta cikin one month, sai ga 120 ɗin nan ka mai da kuɗin ka ya dawo 170. To mutum me ya manta? In one month ya dawo 170. Kun gane? So idan ya dawo 170, in ka yi taking out 30,000 naira, you have at least 140K. Ka 140 ɗin nan next month za ta iya koma 230. You take the 30,000 naira subscription, you have 200K. Wannan 115 da ka zo already yanzu ka riga kai making ɗinta back. Sorry, a 170, 180, 192, sai ka samu abin da ya kai sama da 250 a nan. So haka trading yake. In ba ku da plan a trading, you will not make profit in the market. You will always be losing in the market. Market tana buƙatar haƙuri, kuma tana buƙatar dedicating of time, sannan kuma yana buƙatar, na faɗa muku condition ɗin da ake bi domin a shiga signal, which is very important. Sannan kuma abin da nake son ƙara fahimtar da ku shine wannan signal group da za mu buɗe, wacce za ta kai ma zuwa next month. Signal group ɗin wacce ba za da wuya ku iya samun karanta ko da ku a wajen tura. Saboda menene? Zan zo in ga cewa na yi deliver ɗin duk abin da zan samu ku a wannan wajen. Kuma subscription ɗinmu zai dawo mainly ne on Telegram. A Telegram za ka yi subscribing, za a baka komai da komai, condition, a tura ma bidiyon da za ka kalla kafin ma ka fara trading da signal ɗin. Ya za ka yi signal, ya muke ba da entry, ya muke shiga market, yaya za ka yi ma ka sa take profit, ya za ka sa stop loss, ya za a yi ka ringa amfani da loss ɗin da zai taimake ka, ya za a yi ka ringa withdrawal, ya za ka duk komai da komai. Ina na ina shirya bidiyon nan a wannan group ɗin namu na wato VIP ɗin na signal ɗin da za mu shiga. Zan aje waɗannan bidiyo saboda duk wanda ya zo ya ci karo da su ya kalle su, za su bala'in taimakawa mutane akan komai da komai. Duk wani sirri na trading za su taimaka sosai da sosai ka ƙara fahimtar market kuma ka san menene forex market ɗin da yadda Allah. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading happy trading. Kar ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo za ku same shi right away. Until then, happy trading, bye bye.